نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke cikin rijiyar zaki a cikin Kanon Dabo. A yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 10, haka ne ko? 10 ga watan 4 miladiya 2023. Gabanin mu ɗora akan inda muka tsaya jiya a cikin tafsirin mu, akwai tambayoyi da za mu amsa ko tambayoyi guda biyu da za mu amsa. Wannan na farko yana cewa yana son fayyacaccen bayani akan lokutan sallah da kuma yadda ake gane su, musamman zawali, don yanzu kusan dukkanin ladanai da lokutan kalanda suke amfani. Kuma shin ya ishi mutum hujja a wajen Allah yin amfani da lokutan sallah na kalanda, ko kuma wajibi ne ya san su kamar yadda aka koyar? To, da farko dai cewa kana son fayyacaccen bayani kan lokutan sallah da yadda ake gane su, wannan abu ne da yake buƙatar lokaci, kuma ba zai yi a wannan ɗan takaitaccen lokaci ba a ce za a yi ma bayani filla-filla. Duka lokutan sallah ɗin nan suna da ta'alluki da rana. Da haka rana kuma ga ta nan tana fitowa kullum daga inda take fitowa, mahudarta ta faɗi a mafaɗarta. Abinda za ka yi sai ka koma makaranta, sai a ɗora maka lokacin kowace sallah da lokacin da yake farawa, muhtarinta, da lokacin da yake ƙarewa. Akwai sallolin da akwai malaman da suke ganin kamar sallah azahar da la'asar suna haɗuwa a lokaci, kamar sallar la'asar a kamar sallar isha da magariba suna haɗuwa, da dai waɗannan bayanai duk sai a makaranta. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ma hadisai ne, sun gwada lokutan sallah filla filla. Azahar tana farawa idan rana ta yi zawali. Yaya take yin zawali din wannan, in ka je gurin masana za su gaya maka, shine ta karkace ga barin tsakiyar sama. Sannan bayan azahar ta shiga can, akwai riwayar da ta nuna idan inuwar komai ta zama ninkin shi ko ta zama mislahu, da lokacin la'asar zai fara. Sannan ya tafi. Malamai sun yi saɓani yaushe yake karewa, yana karewa ne lokacin da magariba ta shiga ko a'a akwai wani ɗan haddul fasil, wani ɗan tsakani tsakanin sallar la'asar da magariba, wanda akwai maganganun malamai. Sannan magariba idan rana ta faɗi, isha idan shafaƙi ya ɓoye. Haka dai bayanan suna nan. Maganar kuma cewa ana dogara da kalanda ba laifi ba ne, ba laifi ba ne dan ladanai sun dogara da lokutan da aka rubuta a jikin kalanda, matuƙar dai kalandar waɗanda suka yi ta masu ilimi ne. A rubuta kalanda ta kwanakin wata da lokutan sallah da lokacin ɓullowa alfijir da lokacin ɓullowar rana, duk wani abu ne da yake ilimi, kuma ilimi ne da bai saba shari'a ba. Domin kamar yadda na faɗa, lokutan suna da ta'alluki da rana, suna da ta'alluki da wata. Su wasu abubuwa ne da Allah ya tsara suna tafiya ne bisa tsari. Da rana da wata duk suna tafiya ne bisa tsari. To da haka ilimi ne da in mutum ya karanta shi zai iya gane cewa yau zawali, rana za ta yi zawali ƙarfe kaza, la'asar lokacin ta zai shiga ƙarfe kaza, magariba lokacin ta zai shiga ƙarfe kaza, isha lokacin ta zai shiga ƙarfe kaza. Inda abu ne na ilimi, ba zaurance ba ne, ba kuma da awar gaibo ba ne. Ko kuma mutum ya ce maka a idan Allah ya kai mu gobe ana sa ran za a samu ruwa, za a yi ruwan sama. Haka duk ba gaibo ba ne, alamu ne Allah ya sanya, wannan alamun ake karantawa a faɗa. Isa za ga musulmai suna faɗa wannan lokuta suna haɗa da kalmar insha Allah, domin komai yana gudana ne da yarda Allah da ganin dama Allah Maɗaukakin sarki. Inda matsalar take a ce kalandar ba a yi ta bisa ilimi ba, amma in dai wanda ya san ilimin da ya yi ta ba laifi dan an dogara kai, musamman ga wanda ba zai iya tantance lokutan sallah ba. Da haka ba laifi dan ya dogara da wannan, ba aibi ba ne, a bace da ake gina ta kan ilimi. Kusan ma idan malaman falaki suka yi ittifaki cewa wata ba za a gan shi yau ba, ma masu wannan ilimin misali su yi ittifaki Da na Najeriya misali, da na Niger, da na Saudiya, da na kaza, su ci a lissafin wannan watan Ramadan, ranar 29 ga watan Ramadan zai wahala a ga wata. A ce su haɗa kan wannan, to da wuya kuma a ga watan. Wani abin da Sheikhul Islam ya tabbatar, in dai za su haɗu, idan suka yi saɓani suka ce za a gani, wasu suka ce ba za a gani ba, to wannan zai iya yiwa. Amma in suka haɗu, to da wuya. Ba a ce lallai ba za a gani ba, amma da wuya a gani. Wannan yana cikin abin da ya sa a baya, shekarun baya, aka dinga samun matsaloli masu yawa dangane da ganin watan mu na nan ƙasar. Saboda mu in dai 29 ga watan Sha'aban ta sai an ga wata, in dai 29 ga watan Ramadan ya sai an ga wata. Ba inda kuma ake aka a duniya sai irin nan, a ce tsawon shekaru haka ake tafiya. Domin wani abu ne da yana yin 30 yana 29, yana 30 yana 29. Kuma masu ilmin falaki su haɗu su ce ba za a gani ba, da ijma'i, wani ya bugo daga ƙauye ce ya gan shi. Haka abin akwai tambaya a ciki. Dan tintini malamai sun yi bayani, ba a dogara wajen ɗaukan azumi ko soke azumi da ganin da bayanin kalanda, ba a dogara da shi, amma kuma ana amfani da shi, yana taimakawa. Don masu ilimi in suka yi haɗu akan cewa ba za a ga wata ba rana kaza, zai wahala a gan shi, inda abubuwa ne da suke tafiya bisa ilimi, ba wai kurin da ka ake yi ba da sauransu. Da haka wanda bai iya gane lokutan sallah ya yi amfani da kalanda, matuƙar kalanda an yi ta bisa ilimi, babu laifi, babu laifi dan ya yi amfani da wannan. Inda matsalar take, a ce kalanda kurin wasu ne suka rubuta da ka ba bisa ilimi ba, to kaga wannan ba za a yi aiki da ita ba. Ko kuma ya zama an faɗa a kalandar amma kuma a aikace ya saba, to dama aiki ne da ɗan adam, ba a da tabbacin cewa 100% sai yayi. Sai kuma yake cewa yana son ƙarin bayani kan wannan hadisi, idza shadda al-harru fa abridu an as-salah, cewa manzo Allah yana cewa idan zafi tsanani ku jinkirta ga yin sallah, sallah azhar kenan. Wannan malamai sun yi ta bayani mai hadisin yake nufi, me ake nufi da jinkirtawa. Amma dai abinda malamai suka tafi akai cewa idan ana tsananin zafi, kamar yadda hadisi ya nuna, to daga numfashin jahannama. Da haka abinda ake so a sanya yin sallah, kada a yi ta ana garjin rana. Malamai suka ce musamman a wancan zamanin da yawanci masallatai ba rufi, ba su da wuta irin wannan da za a kunna fanka da AC. Mutum zai yi sujjada, wani sai yana sa tufar shi, kamar yadda sahabbai suke faɗa cewa an muke sujjada muna ɗora gefen mayafinmu a ƙasa, mu ɗora goshinmu a kai saboda tsananin zafin rana. Wannan sai manzo Allah ya bada irin wannan umarni. Shi sa a malamai kamar Imam Shafi'i da wani suna cewa idan mutum suna guri ɗaya, kamar yanzu yadda muke zaune a nan gaba ɗaya, idan lokaci yayi to ba buƙatar mu ce za mu yi ibradi, mu ce mu jira sai lokacin rana ta yi sanyi, tunda duk guri ɗaya muke a cikin guri a zaune. Amma yana magana cewa in mun gura daban-daban, wannan siya to wancan siya to wancan siya to, to a nan sai a ɗan sassauta. To kuma sun yi bayani me ake nufi da ibradi din, a bar lokacin ta har ya wuce, suka ce ba haka ake nufi ba. Da haka dai bayanan malamai wannan kuma yanzu amfani da wannan yanzu zai koma zuwa ga limami na masallaci da ladani. Idan aka ce muhtarin azhar zai shiga ƙarfe 12:30 misali, kuma lokacin ana tsananin zafi, to in liman aka ce kuma lokacin zai tafi har zuwa ƙarfe 2, biyu da wani abu, to ba laifi liman ya ce wa ladan kada ka kira sallah sai ƙarfe 1 ko sai ƙarfe 1:30, duk lokacin sallah azhar ne, ya ce mu dan jinkirta dan mu rage garjin zafin ranar. Wannan iya haka liman a masallaci. Amma ni in zauna a gida, an kira sallah, na ji kiran sallah, in ce ni ba zan yi ba, yanzu rana ce ta take, da haka aje a yi jam'i ne in ki zuwa. Gobe ma a kira in ce ba zan je ba, ni in ta yin haka, to wannan kuma ba sunna ba ne, ya saba sunna. Domin lokacin da za a kira sallar lokacin ta yayi, ya halatta a yi sallar, na haka ba aibi ba ne dan ka je ka yi. Wallahu a'lam. Sai wannan yana cewa mutum ne yana da iyali, shi da iyalinsa su 10 ne, sannan shi kuma abin da ya rage masa na tsabar abinci bai fi kwano 3 ba. Yaya wajabcin wannan zakkar? Kamar yana maganar zakkar fidda kai kenan. A ganinsa zai iya yi, a gurinsa zai iya yi wa kansa shi kaɗai, ko kuma sai ya haɗa da iyalansa, ko kuma ya abin yake? Ita zakkar fidda kai tana wajaba akan mutumin da ya mallaki abincin da zai ci a ranar sallah yayi saura. Da haka ita nisabinta ba a magana cewa sai wanda yake da buhu ko yake da abinci mai yawa. Idan yanzu ina da iyali, mata ɗaya da 'ya'ya biyu, in abincin da za mu ci a wannan yinin kwano ɗaya ne, sai na mallaki kwano ɗaya da rabi, to wannan rabin lallai in fitar da zakkan fidda kai a ciki.
Da haka ba wai sai mutum ya mallaki abinci mai yawa ba, in dai ka mallaki abincin da zaka ci na ranar Idi, to abin da yayi saura zaka fidda kai a ciki. To a nan wanda ya mallaki abin da ba zai isa fitarwa da iyalin shi duka ba, to a nan zai fara fitarwa kanshi ne, kanshi zai fara yi wa. Idan abin da ya mallaka da in ya cire abin da zai ci, iya abin da zai fitarwa da mutum ɗaya ne, to sai ya fitarwa da kanshi. Kanshi zai fara yi wa, ko da ko yana da mahaifiya da mahaifi a ƙarƙashinsa, kanshi zai fara yi wa, dan yanzu shi yake da abin. Waɗanda suke ƙarƙashinsa yana ciyarwa za su biyo baya ne. Idan aka yi sa'a na mutum biyu ne, shi kuma yana da mata bayan shi, ga matar shi ga 'ya'yansu biyu, to in ya fitar sai ya fitarwa da matar shi. Wasu malamai suka ce ɗan shi, saboda akwai hadisi a cikin hadisai wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina da dinari. Manzo Allah ya ce kai sadaka da shi a bisa kanka, ma'ana yi amfani da shi. Sai ce ina da wani. Sai manzo Allah ya ce yi sadaka da shi akan matarka, ma'ana ka ciyar da shi matarka. Sai ce ina da wani. Manzo Allah ya ce yi sadaka da shi akan ɗanka. Ya ce ina da wani. Manzo Allah ya ce kai sadaka da shi akan mai ma hidima. Ce ina da wani. Manzo Allah ya ce ka duba ga inda ya dace kuma ka sa shi. Suka ce to wannan jerin da manzo Allah ya bashi haka za a yi, sai ya fara da kanshi, daga nan sai matar shi, daga nan sai ɗan shi, in ƴaƴan da yawa ne sai fitarwa da wanda ya samu, in aka ƙara samu ya fitarwa gwargwadon abin da dai Allah ya bashi. Da haka a nan kai abin da zaka yi zaka fitarwa da kanka ne, abin da ya rage sai ka fitarwa da matarka, in ya ragu ka fitarwa da ɗanka, in bai ragu ba kuma to Allah baya ɗora mutum abin da ba zai iya ba. Afallahu amma salam, abin da kai Allah ya karɓa, wanda kuma Allah bai baka iko ba Allah ba zai tambaye ka akai ba. Wallahu a'lam. A jiya a cikin suratul Ahzab mun tsaya kan aya ta 30 da 20 ne ko? 22. Za mu tashi kan aya ta 23 insha Allah ta'ala a yanzu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce minal mu'minin, daga cikin mu'minai akwai rijalun, wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, sun gazgata abin da suka yi wa Allah alƙawari. Faminhum, daga cikin su man qaza nahbahu, akwai wanda ya cimma bukatarsa, ya cimma burin shi, ya cimma ajalin shi. Wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai wanda yake jira. Wa ma baddalu tabdila, Ubangiji ya ce ba su canza ba canzawa. Liyajzi Allahu as-sadiqin, dan Allah ya saka wa masu gaskiya bi sidqihim, da gaskiyarsu, wa yu'azzib al-munafiqin, kuma ya azabta munafikai in sha'a, idan ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubansu. Inna Allaha kana ghafurar rahima, haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Yayin da muka karanta a baya irin yadda munafikai suka warware alƙawari bayan sun riga sun yi wa Allah alƙawari cewa ba za su juya baya ba, amma da aka zo mun ga yadda suka juya baya, suka dinga ƙoƙarin guduwa, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ambato mana ɗaya ɓangaren na muminai, cewa a cikin muminai akwai wanda sun tsaya. Minal mu'minina, cikin muminai, rijalu, akwai mazaje. Mazaje a nan kalmar rijal an kawo ta ne a babin yabo, a babin ayaba musu. Don haka ba wai an kawo ta ne kaɗai don su maza ba ne, a'a, babi ne na yabo. Kamar yadda muka sani, akan yabi wanda ya yi gwarzantaka a ce na namiji ne. To nan ma Allah ya ce rijalun, akwai mazaje waɗanda sadaqu ma ahadullah alai, sun gasgata abin da suka yi alkawari da Allah na cewa za su tsaya wajen kare addinin Allah, za su tsaya akan gaskiya, kuma za su tsaya ba za su gudu ba. Sun tsaya kan wannan alkawari ba kamar waɗancan munafukai ba, waɗanda suke zuwa suna cewa inna buyutana aura, gidajenmu ba fayau suke, a buɗe suke, Za a iya zuwa a yi mana sata ko a yi mana kaza dan su gudu. Allah ya ce in yuriduna illa firara. To a cikin muminai, ko kuma ma'ana muminai, ba su yi irin wannan ba. Sai zama min ɗin bayaniya ce, min ɗin tana bayanin jinsin muminai. Ma'ana muminan da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun gasgata abin da suka yi alkawari. Sai Allah ce faminhum, daga cikin su akwai man qada nahbahu, wanda ya cimma buƙatar shi. Nahab wasu sun fassara da an-nazar, bakanci. Ma'ana a cikin su akwai wanda ya cimma abin da yayi bakance na alkawarin zai tsaya kuma ya tsaya din. Wasu sun fassara da annahab abin da ake nufi suka ce shine alkawari. Ma'ana a cikin su akwai wanda ya cika alkawarin da ya ɗauka na cewa ba zai gudu ba. Wasu suka ce annahab shine mutuwa, fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya mutu, ma'ana yayi shahada. Sai dai fassara shi da cewa wanda yayi shahada zai zama akwai hadisi da manzo Allah ya kalli Talha ya ce Talha mimman qada nahbahu. Shi kuma Talha bai yi wafati ba sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka mu fassara ta da cewa wanda ya cika alƙawari, wanda ya tsaya kan abin da ya yi wa Allah alƙawari har yayi shahada din, har ya samu shahada, a cikin su akwai wanda ba su ja da baya ba. Wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai wanda yana nan yana kan alƙawari, yana jira ne lokaci yayi. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa. Wannan aya hadisai da dama sun gwada cewa kamar ta sauka a lokacin yaƙin Uhud, lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dama suka yi shahada, irin sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, babban manzon Allah, irin su Mus'ab ibn Umair, irin su Abdullah ibn Haram, mahaifin Jabir ibn Abdullah, sauran sahabbai masu yawa wanda suke shahada a yaƙin Uhud. Da wasu suka ce wannan aya ta sauka a lokacin yabo gare su. Dalili kuwa shine abin da ya zo a cikin hadisi. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa muna ganin wannan aya ta sauka akan Anas ibn Nadir. Kun ga shi Anas ibn Nadir ma ya zo ne bayan yaƙi, ya zo ne afwan yaƙin Uhud kenan. Ta sauka akan Anas ibn Nadir wanda shi kuma ya yi shahada a yaƙin Uhud. Anas ibn Nadir bai je yaƙin Badar ba. Bai je yaƙin Badar ba. Da haka da manzo Allah ya dawo ya ce ya Rasulullah, na zama bana nan kai yaƙin ka na farko da ka haɗu da mushrikai. Amma na yi alƙawari in Allah ya kai mu wata haɗuwar ta gaba, to babu shakka za a ga abin da zan yi ya Rasulullah. Da haka sai Allah ya kai yaƙin Uhud. Da yaƙin Uhud ya zo, lokacin da yaƙi yayi yaƙi, jarraba ta shigo, arna suka sa musulmai a gaba, waɗancan waɗanda ake yaƙar su gaba da gaba suka juyo, wasu kuma suka to daga baya su Khalid ibn al-Walid a lokacin bai musulunta ba, sai zan musulmai sun shiga tsakiya. Yaƙi ya rincaɓe har ya zama wasu saboda firgita suna ƙoƙarin guduwa. Iz tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum. Allah yana ba da labari cikin suratu Ali Imran. Da haka ya zama na har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaƙi ya kai gare shi, an ji masa ciwo, sahabbai kaɗan ne suka tsaya a tare da shi, wasu sun gudu sun hau dutse. Ana irin wannan yanayi sai kuma wata magana ta fito wadda za ta karya zukatan mu'mine cewa ai manzo Allah ma an kashe shi. To Anas ibn Nadir da ya je wannan alƙawari sai ya ɗaga hannu ya ce Allah, ina yin uzuri ga abin da waɗannan suka yi, yana nufin musulmai yadda ya ga jikinsu ya yi sanyi. Ya ce waɗancan kuma abin da suka yi kafirai, Allah na barranta daga abin da suka yi. Sai ya duƙuba ya shiga cikin rundunar yaƙi, ya gamu da Sa'ad, ya ce ya Sa'ad, ni ba ina jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Don haka ya shiga ya sara a sare shi yana yaƙi har sai da ya yi shahada. Da ya yi shahada bayan an gama, da aka zo ana tantance gawarwaki ba iya gane gawar shi ba, saboda tsakanin suka da mashi da kibau da harbi an samu guri ya fi 80 a jikin shi. ‘Yar uwarsa Rubayya ita ce ta iya gane shi ta hanyar ‘yan yatsunsa, da ta kalla ta ce wannan gawar ɗan uwana ne. To ana ganin a kansu ire-irensu Allah ya saukar da wannan aya.
Shine abin da Anas ɗan Malik yake faɗa, yace muna ganin wannan aya ta sauka akan Anas ibn Nadir, shi kuma faffa ne na Anas ibn Malik. Abin da ya faru kenan, shi za suka ce to ayar ta sauka a yaƙin Uhud. To ya aka yi anan muka ganta cikin suratul Ahzab? Sai suka ce ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake cewa kowace aya a sata a guri kaza. Yadda aka jera aya, ayoyin suratul Baqara da ayoyin da suke Ali Imran da ayoyin da suke suratul Anfal da ayoyin da suke kowace sura, suka ce manzo Allah ne ya musu gurbi. In aya ta sauka sai manzo Allah ya ce a rubuta ta a cikin sura kaza a daidai guri kaza. Kace to manzo Allah ya mata gurbi a nan, amma tana magana abin da ya faru a can. Ce to tunda dama jerin ayoyin tauƙifi ne, amma jera sura daga Baqara sai Ali Imrana sai Nisa'i, wannan wasu suna cewa ba tauƙifi bane, ijtihadi ne na sahabbai. Sai zaka iya samu a wani mushafin na wani sahabin za ga wata surar sai ta zo sannan wata ta zo, amma jera ayoyin daga aya kaza sai aya kaza, wannan daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To idan mun ɗauka haka, in kuma mun tafi akan cewa ta sauka a wannan bigire, to zaka ga cewa dai tana cikin siyaƙin ayoyin da suke maganar yadda mu'minai suka tsaya suka cika alƙawari. Amma a cikin ayar ba abin da ke cikin ta sai yabo na irin yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suka tsaya ba su canza ba, suka cije suka daure da duk abin da ya faru, ba su bar annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Mus'ab ibn Umair yayi shahada shi ma a yaƙin Uhud. Mutum ne ɗan gata a Makka gabanin ya karɓa addinin musulunci. Baba shi tana ji da shi kuma tana da dukiya, don haka tana ba shi dukiyar yana kashewa yadda yake so. Yana yin kwalliya, yana kashe kuɗi. Sai ya zo ya karɓi musulunci. Ta ce ya bar addini, ya ce ba zai bar addini ba, sai dai ta daina bashi da abin da take bashi. Ita kuma ta ce ta riƙe kayanta, shi kuma ya ce je ki da kayan ki, na zaɓi Allah da manzansa. Da aka zo yaƙin Uhud ya fita, to yana cikin waɗanda suka yi shahada. Da aka gama yaƙi da manzo Allah ya zo tsaya kan gawar shi, mutum ne yana da tsawo, sai ya zamana ba abin da ke tare da shi sai mayafi ɗaya. Mayafin shi shine kaɗai ƙwaya ɗaya, bai da guda biyu. To kuma wanda ya shahada ana mai likafani da tufafin da ke jikin shi. Da haka idan an jawo mayafin an rufe fuskar shi sai kafar ta buɗe. In an jawo an rufe kafar sai kan ya buɗe, mayafin ba zai rufe shi gaba ɗaya ba. To manzo Allah ya tsaya kan shi ce minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadu Allah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Da haka ayat ta sauka kan irin waɗannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To nan ma Allah yana yaban su, haka suka jajirce. Sai Allah ya ce li yajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Allah ya kawo wannan abu na yaƙi na jarrabawa don ya saka wa masu gaskiya kan gaskiyarsu, wa yu'azzibal munafiqin, kuma ya azabta munafikai insha. Ma'ana Allah ya jarrabe bayansa da tsoro kamar yadda muka karanta, da girgiza, dan me? Dan a tantance na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Abin lamarin ya bayyana a aikace. Allah Maɗaukakin sarki tun lokacin da ya halicce mu ya san nagari da wanda ba nagari ba. To amma azaba da ni'ima suna gudana ne kan abin da mutum ya aikata. To sai Allah ya bari sai mutum ya aikata din, ba wai dan Allah bai sani ba. Shine li yajzi Allahu sadiqina. Wannan jarrabawa ta zo dan Allah ya saka wa masu gaskiya bi sidqihim, da gaskiyarsu. Wa yu'azzib al munafiqin, ya azabta munafiqai in sha'a, idan ya ga dama. Wannan lafazin in sha'a yana nuna cewa wasu Allah zai taimake su su tuba, kuma an samu waɗanda suka tuba ɗin kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, suka bar munafincin suka koma zuwa ga imani da aiki, aiki na ƙwarai. Sannan wasu kuma ba su tuba ba, da haka Allah ya kawo in sha'a au ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu. Shi yasa yadda ga mutum yana saƙo, yana yin abin da ba daidai ba, to kada ka yanke masa wuta. Kada ka ga mutum yana shan giya ko yana kisa ko yana sata ko yana wasa da addini ko wani abu, kurin da ka gani ka ce kai dan wuta, ai kai dan wuta ne, wannan kuskure ne. Dan baka san me Allah ya kaddara gaba ba. Sai dai ka ji mai tsoro, ka ce wani ina ji maka tsoron azabar Allah.
Wane ka guji azabar Allah, ka ji tsoron azaba. Ce to kana nufin ne dan wuta ne? Ka ce ban yanke maka wuta, amma ka ji tsoron Allah. Kamar yadda ba a yanke mutum aljanna sai in nafsi ne yanke. Yadda mutum ya kai da nagarta, kada ka tsaya ka ce ai wani dan aljanna ne. Ba wanda yake ba da aljanna sai nafsi. Da haka waɗanda manzo Allah ya ayyana ‘yan aljanna ne, waɗannan ‘yan aljanna ne a ko ina ka faɗa. Amma wanda ba manzon Allah ya ayyana ba, to yi mai kyakkyawan zato. Wani ina kyauta zaton yana cikin bayan Allah na ƙware, wani ina kyauta zaton ɗan aljanna ne, amma kada ka yanke kai tsaye. Saboda me? Saboda ba wanda ya san hakikanin abin da ke zuciya sai Allah. Kun ga nan Allah ya ce ya azabta su in sha'a aw ya tuba alaihim. Sai Allah ya cike ayat da cewa inna Allah, hakika Allah, kana ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai jin kai ne. Ita gafara shine suturta laifi, shine gafara. Ma'ana mutum yayi laifin, Allah ya suturta shi. Rahiman kuma jin kai da tausayi. Dan haka wasu na ɗaukan cewa gafara da afuwa kama abu ɗaya ne. Ita gafara rufe zunubin, Allah ya suturta mutum. In Allah bai ga dama ba sai tozarta mutum. Sannan kuma afuwa kuma shine a yafe, a yi rangwame, mutum ya samu lafiya. To Ubangiji Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Don haka wasu daga cikin waɗannan mutane sun tuba, sauran kuma waɗanda ba su tuba, to Ubangiji madaukakin sarki ce zai azabta su a dan kowa a saka mai abin da ya aikata. Sai Allah ya ce mi.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Na'am, Allah ya ce wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim. Allah ya komar da waɗanda suka kafirta bi ghaizihim, da cikin fushinsu, suna cikin fushi da damuwa, lam yanalu khaira, ba samu wani alkhairi ba ko ya yake. Wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya isar wa mu'minai gabarin yin yaki. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Hakika Allah madaukakin sarki mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Kamar yadda muka karanta a bayanin wannan yaƙi na Ahzab, ƙarshen lamari Allah ya aiko da iska mai sanyi mai kaɗawa, ta zo ta fatattaki waɗannan kafirai, waɗannan runduna, ta kore su cikin dare, duk suka watsi. Aka waye gari duk gaba ɗaya ba sa nan, iska ta fatattaka su, tukwanansu sun farfaɗi, rumfunan sun cire. To haka Allah ya kore su. To shine Allah yake cewa raddallahu allazina kafaru. Allah ya mayar da waɗannan kafirai, su ne wannan runduna, bi ghaizihim, cikin fushinsu, ma'ana suna tare da damuwa dan sun fito ne da niyyar su halaka manzon Allah da sahabbai gaba ɗaya, amma Allah ya mayar musu da kaidinsu. Malamai na cewa iskar bata halaka duk al'ummar gaba ɗaya ba, sai ta kori wannan rundunar, saboda Allah ya yi alkawari cewa wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai gama da wannan al'umma gaba ɗaya ba alhali manzon Allah yana nan. Da haka manzon Allah kariya ne ga wannan al'umma. Allah ya yi alkawarin ba zai, kun ga an halaka Adawa gaba ɗayansu, an halaka Samudawa, an halaka mutanen Annabi Lut, amma wannan al'umma sai Allah ya halakar da wasu a lokacin da suke ƙoƙarin cutar da addini. Haka kuma lamarin yake. Amma gaba ɗaya al'umma aiko iska gaba ɗaya halaka wannan al'umma. Allah ya ce wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Matukar suna istighfari, Ubangiji ba zai azabtar da su ya tumbuke su gaba ɗaya ba. Da haka Allah ya ɗora musu wannan iska ta rarraba su, ta ɗaiɗaita su, kowa ya kama gaban shi. Shine Allah ya ce lam yanalu khairan, ba su samu wani alkhairi ba kowane iri. Sun fito yaƙi da niyyar su gama da musulmi, to ba su iya kashe musulman ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, ba su samu ta ganima ba, ba abin da suka samu sai wahala. Shine lam yanalu khaira. Domin wanda ya tafi yaƙi, to ko dai ya ci nasara ya dawo da nasara, ko kuma ya zama ya dawo da wani abin da yake nema. To su ba abin da suka samu cikin abin da suke nema ɗin, ba su ci nasara ba, ba su iya kashe musulman ba, sannan kuma ba su samu komai na ganima ba, bal ma sai asara da suka yi, iska ta ɗaiɗaita su. To Allah ne ya yi wannan, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ne ya yi. Shi yasa Allah ya ce wakafa Allahu almu'minina alqital. Allah Maɗaukakin sarki ya isarwa da mu'minai daga barin yaƙi.
Wasu suka ce wannan ishara ce cewa daga wannan yaƙin ba za a ƙara wani yaƙi ba. Tsakanin manzo Allah da Quraysha yaƙi ya ƙare. Kuma haka ya faru. Daga wannan abin da ya faru, bayan shi sai aka zo aka yi sulhun Hudaybiyya. Sulhun Hudaybiyya, daga cikin abin da aka yi sharaɗi na sulhu shine cewa ba yaƙi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa har tsawon shekaru 10. Ba yaƙi. Kuma duk ƙabilar da ta ga dama ta shiga ƙarƙashin wannan sulhu, ko ta ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta ɓangaren Qurayshawa, tana da dama ta shiga. Daga nan yaƙi, wanda kuma daga wannan sulhu ba a ƙara wani abu sai fathu Makka, sai karɓar Makka da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama. Shine wa kafa Allahu almu'minina alqital. Dan haka ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, Imam Ahmad ya rawaito hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rana Ahzab, ranar wannan yaƙin na gwalalo na rundina, manzon Allah ya ce al'ana naghzuhum wala yaghzuna. Bayan wannan iskar ta fita ta sai manzo Allah ce daga yanzu sai dai mu mu yaƙe su, amma su ba za su ƙara yaƙin mu ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital. Da haka daga nan ba su ƙara samun wata dama ba ta yin yaƙi, sai dai ma farmaki da aka yi cikin garin Makka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'insa da yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu, nasara abdahu, wa hazama wa a'azza jundahu, wa hazama al-ahzaba wahdahu. Manzo Allah yana cewa la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, sadaqa wa'dahu, ya gaskata alƙawarin da yi. Allah ya gaskata alƙawarinsa na kare musulunci da musulmai. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa. Wa azza jundahu, ya ɗaukaka rundunar shi. Sannan wa hazama al-ahzaba wahdahu, ya karya wannan runduna shi kadai. Sai ce fala shay abadahu, babu wani abu bayan Allah madaukakin sarki. Wannan yana cikin irin kalmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Haka nan manzon Allah cikin addu'o'in da ya a wannan rana yana cewa Allahumma munzilal kitab, Allah wanda ya saukar da littafi, sari'al hisab, mai gaggawar hisabi, uhzumhum, Allah ka karya waɗannan runduna, ihzamil ahzab, Allah ka karya su, Allahumma ahzimhum wa zalzilhum, Allah ka karya su ka girgiza su. Allah ya karɓi wannan addu'a, Allah ya yi fata-fata da su. Don haka Allah ya isarwa da muminai daga wannan yaƙi. Daga lokacin ba su ƙara yunƙurin su ƙara cewa bari su afka musulmi ba, har aka zo aka yi fatuhu Makka. Wa kana Allahu qawiyyan, Ubangiji mai ƙarfi ne, azizan, mabuwayi ne. Babu wani wanda ya fi ƙarfin Allah, babu wani wanda ya fi buwayar Allah ko ya fi ƙarfin buwayar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin kowa da komai, kuma Allah Maɗaukakin sarki izzar shi da ƙarfin shi ya zama ya buwayi komai da komai. Sai Allah ya ce mi.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Na'am, waɗannan ayoyi su ne ƙarshen ayoyin da suke bayanin wannan yaƙi na Ahzab da kuma yaƙin Bani Quraiza. Domin bayan yaƙin Ahzab ba abin da ya biyo baya sai yaƙin Bani Quraiza. Allah madaukakin sarki cewa anzalal ladina zaharuhu. Allah ya saukar da waɗanda suka taimaki waɗannan kafirai min ahlil kitab, daga cikin mutanen ahlul kitab, min sayasihim, Allah ya sauko da su daga cikin ganuwar da suke ciki, cikin inda suke ciki suka kulle kansu. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya sanya tsoro cikin zukatansu, ya sanya tsoro cikin zukatansu. Fariqan taqtulun, wasu ɓangare daga cikin su kuna kashe su, wa fariqa wa ta'siruna fariqa, kuna kuma kama wani ɓangare. Wa awrasakum ardahum, Allah ya gadan muku da kasarsu, wa diyarahum, da gidaddajinsu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa ardan lam tatawuha, da ma wata ƙasa wadda ba ku taka ta ba da ƙafarku. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshe suna mana bayani ne kan abin da ya biyo baya Bayan gama yaƙin Ahzab, wanda na yi ishara gare shi a cikin abin da ya gabata a karatunmu, shine yaƙin da ake kira yaƙin Bani Quraiza. Bani Quraiza ɗin nan su ne Yahudawan nan da Banu Nadir, 'yan uwansu Yahuda suka je, shugaban musu Bani Nadir ya je ya ziga su, su zo su yi wa manzon Allah tawaye. Suna can gefen Madina ta baya, manzon Allah yana can ya sa arna gaba shi da sahabbai, saboda arnan sun tunkare su. Su kuma aka zo aka zuga suka warware alƙawari, wanda mun yi wannan bayanin a karatunmu da ya gabata, da yadda manzon Allah ya tura, ya sake tura, aka tabbatar mai da sun warware alƙawari. To su ne Bani Quraiza. To a nan Allah yana ba mu labarin abin da ya faru. Abin da ku ya faru, su waɗannan Yahuda na Bani Quraiza, wannan warware alƙawari da suke ba ƙaramar cin amana ba ce. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa su ne mafi tsananin Yahudawa adawa da manzon Allah. Sun fi kowa cikin Yahudawan da suke Madina, Banu Nadir da Banu Qainuqa. To wannan Banu Quraiza sun fi kowa adawa da manzon Allah. Dan haka abin da aka yi musu ya sha bamban da abin da aka yi wa sauran. Sauran kamar Banu Nadir, ko rasu manzon Allah idan da suka yi abin da suke, manzon Allah ya ce ku kwashe yana ku yana ku fita ku bar Madina. A kora su Khaibar. Khaibar din ma a zamanin Sayyidina Umar ya kore su gaba ɗaya daga can. Su ma Bani Qainuqa kore su akai. Amma waɗannan Bani Quraiza, kamar yadda za mu ji, kashe su akai saboda tsananin gabar su ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato bayan abin da ya faru ya faru na gama wannan runduna, mun ga muku manzo Allah ya ɗau akalla wajen wata guda ana can, waɗancan runduna ba su ta ba, sai dare ɗaya da Allah ya kawo wannan iska ta fatattaka su. To bayan an gama, manzon Allah ya dawo gida. Ran da Allah ya fatattaka su, gari ya waye, suka ga manzon Allah da mu'minai suka ga duk Allah ya daidaita su, kun ga za a dawo gida kenan. Da haka manzon Allah yana dawowa gida, ya ajiye makami, ya ɗebi ruwa zai yi wanka, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya ce, "Ka ajiye makaminka?" Ce, "To mu mala'iku ba mu ajiye namu ba," tunda da su aka yi wancan aikinsu, sun sanya tsoro cikin zukatan waɗannan kafirai. Sai manzo Allah ya ce, "To ina za a tafi?" Sai nuna mai gidan Bani Quraiza, area da suke, ya mai ishara guri kaza. Da haka manzo Allah ya fito gurin sahabbai. A wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu ne ya zo mai a sura ta wani sahabi Dihiya, kamar yadda muka ambata, yana zuwan masa irin wannan sura ɗin. Kamar yadda Nana Aisha take cewa wani mutum ya yi mana sallama, manzon Allah ya tashi da sauri ya tafi inda yake, ba inda aka yi sallama, sai ga Dihiya. Ita Nana Aisha ta ɗauka Dihiya ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, "Ai Jibrilu ne ya zo, yake umarta ta da in tafi gurin Bani Quraiza." Da haka nan da nan manzon Allah ya fito ya ce wa sahabbansa, su ma an dawo kenan, wannan ya ajiye kayan shi ya cire zai huta, wannan ya nemi guri ya zauna. Manzon Allah ya zo ce a gaya wa kowa, da wanda yake nan da wanda ba nan, kan wanda la'asar ta yi, kada wanda yi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Ku duba wata jarraba ta Allah, wanda suka je jihadin su ake so su je, su ake so kar wanda ya ajiye makamin. An yi wata ana can ana gumurzu, ana fama da tsoro, ga sanyi, amma za an dawo an ce kada wanda ya zauna la'asar ma, tunda abin wata riwaya ta nuna cewa bayan azhar ne manzo Allah ya ba da umarnin, wata riwaya ma ta ce gabanin azhar ne. Kuma su Bani Qurayza din akwai yar tafiya tsakanin su da inda gidajen manzo Allah da sahabbai yake, akwai milamilai, akwai ƴan miloli na tafiya. Ya ga manzo Allah ya ce kowa ya la'asar a can. Shine kamar yadda muka ambata, suka kama hanyar sahabbai. Da lokacin la'asar yayi, wasu daga cikin sahabbai suka ce abin da manzo Allah yake nufi mai sauri, dan haka lokaci yayi bari mai sallah. Wasu suka ce a'a, ai mu muna kan zahiri, manzo Allah ya ce kada ai la'asar sai a can. Waɗannan ba su yi la'asar ba fa sai magariba, saboda ba su je gurin ba sai da magariba. Ana zuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya zo. Da manzo Allah ya iso gurin, ya kira waɗannan Yahudawa ya ce, "Ya ikhwatal qiradata wal khanazir, ya ku ƴan uwan birrai da alhanzir da aladai." Haka manzo Allah ya kwana musu kira. Sai suka ce, "Ya Abul Qasim, ma kunta jahulan wala fahasha. Ya Abul Qasim, mu ba mu san ka da irin wannan kalmomi ba, ai ba ka da irin wannan kalmomi, ba ka da wannan." Shaida ce suke bayarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa baya amfani da kalmomi irin wannan masu girma. To amma manzo Allah haka ya gaya musu saboda gaban su, kamar da Imam al-Hakim ya rawaito. Da haka sai manzo Allah ya ce a kewaye ganuwarsu. Su sun shige ganuwar sun rufe. Da Haka da manzo Allah ya kwana kira, suka ji manzo Allah ya zo da sahabbai, sai manzo Allah ya ce sahabbai a kewaye su. Sai da aka kewaye su kwana 25 ana kewaye da su, ba shiga ba fita. Su kuma suka ƙi sallamawa sai da suka tabbatar cewa fa manzo Allah ba zai juya ba, sai dai yaƙe su. To shine sai shugaban su Ka'ab bin Asad sai ya ce to, sai ya tara su, sai ya ce to kun ga dai abin da muke ciki, amma zan kawo muku abubuwa guda uku, ku zaɓi ɗaya. Shugaban su ne gaba ɗaya. Ya ce ko dai mu bi wannan mutumi mu gaskata shi, dan wallahi ya bayyana gare ku annabi ne, tabbas ya bayyana gare ku annabi ne, kuma shi ne wanda aka faɗa cikin littattafanku, shi ne wanda Annabi Isa ya bada bishara zai zo, kuma kun san siffar shi, da haka mu yi imani da shi, mu aminta akan jininmu da dukiyoyinmu da 'ya'yanmu da matanmu. Sai suka ce haka ba zai yiwu ba. Suka ce ba zai yiwu ba. Suka ce su ba za su bar abin da ya zo musu a taura ba, ba za su canza daga abin da suke ba. Sai ce to in kun ƙi wannan, ku zo zuwa ga abu na biyu. Me na biyun? Ya ce abin da za mu yi, mu kashe 'ya'yanmu da matanmu, sannan mu mu fita mu tunkare shi, a yi ta mutu. In mun mutu dama ban bar kowa ba, in kuma ba mu mutu ba, in kuma ba mu mutu ba, ba mu samu galaba ba, a muka samu galaba kai ba mu mutu ba, to ba za mu rasa 'ya'ya da mata ba nan gaba, za mu samu wasu. Da haka abin da za a yi, duk mu kashe 'ya'yanmu da matan mu je a yaƙi ko. Hikimar cewa a kashe 'ya'ya da mata, saboda wanda bai da 'ya'ya da mata a bayan shi wa zai ji tsoro kuma? Dama ai mutum zai ji tsoron kada a kashe shi ne saboda kan iyali su tagayyara ko 'ya'ya, to an kashe su gaba ɗaya. Sai suka ce a wannan ma ba zai yi ba, kaga a ya za a yi haka mu kashe waɗannan wanda ba ruwansu? Sai ce to ga abu na uku, kun ga yau daren Asabar ne, ma'ana an wayi gari Asabar, in gari ya waye Asabar, kun ga ƙila Muhammadu da sahabban shi za su aminta cewa ba za mu afka musu ran Asabar ba, domin mu Yahudu ba ma yin sabis ran Asabar, muna hutun Asabar, Yahuda suna hutun Asabar. Kun ga kinan sai mu je mu afka mai ko ran Asabar, mu yi amfani da wannan dama mu afka mai. Sai suka ce a'a, mu ba za mu yi ɓata rana Asabar ɗinmu ba, mun san abin da Allah ya da waɗanda suke ƙetare rana, wala qad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Suka ce mun san abin da ya faru ga kakanninmu, abin da suka yi, da haka mu ma Asabar ba za mu yi aiki a ciki ba. Shikenan sai Ka'ab ya ce to shikenan, in ku haka ne to duk cikin ku ba wani wanda yake zai kwana cikin shiri ko da wata manufa. Da haka ya bijar musu da abubuwa uku, ba wanda ya karɓa. Akwai Amr bin Sa'ad al-Qurazi, shi ma wannan ɗaya ne daga cikin Yahudun Bani Quraiza. Shi ma abin da ya ce musu, ya ce ya ku Yahudawa, ya ku Yahudu Bani Quraiza, kun yi alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cewa ba za ku taimaki kowa akan shi ba, kuma idan wani ya zo zai afka mai za ku taimake shi, amma kun warware alƙawari. Don haka ni wannan abin da kuka yi dama ban shiga ciki ba, kuma ban yi tarayya a kai ba. Don haka idan kun ƙi yanzu ku shiga addinin shi, to ku zauna a kan yahudancinku, amma ku yadda za ku ba da jizya mana. Shi ma da bijirar musu da wata mafitar da suka ce mu ba za mu ba da jizya ba, mu kaskanta. Da haka da ya ga sun ƙiya sai kama hanya ya fice ya tafi, ce ni dama can ban goyi bayan kokarwar alƙawari ba, da haka bana cikin wannan. Sai ya fita ya tafi shi, manzo Allah da sahabbai ba su taɓa shi ba. Daga nan sai suka aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai musu yadda aka yi Yahudawan Bani Nadir, a yadda su fita daga Madina kuma su ɗau komai nasu banda makamai. Haka aka yi Bani Nadir. Da haka su ma ai musu haka, sai manzon Allah ya kiya. Ƙarshe suka ce to mun yadda ma za mu fita, ba za mu ɗau komai ba, har makamai komai ba za mu ɗauka ba. Manzon Allah ya ce bai yadda ba. Da suka ga abin ya ci kira, suka ce to a cikin Laraba wannan da suke Madina, Ausu da Khazraj, ƙabilu guda biyu na Laraba, wace ƙabila ce muke da ƙawance da ita? Sai suka ce ƙabila Ausu ita ce ƙawar mu. Da haka abin da za mu yi yanzu, mu je mu shawarci irin ƴan ƙabilan mu je wace shawara za su ba mu, tunda akwai ƙawance tsakanin mu kafin zuwan Annabi Madina. Sai suka ce a aiko musu wani sahabi da ake kira Abu Lubaba. Da haka suka nema aika musu wannan sahabi din. Da aka aika musu Abu Lubaba ibn Abdul Munzir dan su shawarci shi. Lokacin da ya je, sai yaransu Mata suka taso da yara suna ta kuka, suna ta kuka wai dan a tausaya musu. Sai suka tambaye suka ce, kana ganin mu yadda da hukuncin da manzon Allah zai yi, ce mun sallama mun mai kauya, wani hukunci zai yi? Sai Abu Lubaba ya nuna musu wuya, yanka ku za a yi. Bayan ya faɗi wannan sai ya tuna, to ai shi manzon Allah bai bashi izini ya faɗi wannan ba, ya zai yanke abu ba tare da izinin manzon Allah ba? Wannan ba ha'inci ba ne kuwa? Da haka sai hankalinsa ya dawo, sai ya ga kamar ya ha'inci Allah da manzon Allah. Nan da nan sai ya fita, bai zarce gurin rinduna ba, sai ya koma masallacin Madina, masallacin Annabi, sai ya samu wata fila sai ya ɗaura kanshi. Yace wallahi ba zan bar gurin nan ba har sai Allah ya saukar da tuba na. Nan ya zauna bai bar gurin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya zo guri na ya nemi afuwa, da na mai afuwa, amma tun da ya tafi can a ƙyale shi. Da haka nan ya zauna sai da ya kwana 6 ko fiye da kwana 6, sai dai matar shi ta zo ta kame abincin ta kwance shi ya sallah, ya zo a sake ɗaure shi. Ƙarshe sai Allah ya yafe masa. Allah ya ce wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ce wasu sun yi aiki sun hada mai kyau da mara kyau, dan haka ya kusata Allah ya gafarta musu, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Dan haka sai aka gafarta, aka yafe masa. To ƙarshe dai Bani Quraiza suka ga abin fa ba yadda za a yi, sai suka ce to su yanzu abin da suke so, tunda wannan sahabi ne musu alamar kisa, tsoro ya daɗa kama su, kuma dama mala'iku zuwan da suka yi su daɗa jefa musu tsoro cikin zukata. Da haka sai suka ce to abin da za su yi, sun yarda a kirawo Sa'ad ibn Mu'az, shine shugaban kabila Ausu. Suka ce duk hukuncin da yayi a kansu sun yarda. Su kuma tunaninsu tunda abokin ƙawancensu ne zai sassauta musu. Shi kuma yana can a yaƙin da aka yi na Ahzab, an ji mai ciwo a jijiyar hannu, jini yana fita, manzon Allah ya samu ya tsayar da jinin, amma jinin ya ƙara ɓallewa, manzon Allah ya tsayar da shi. Shine Sa'ad ya ce ya Allah, idan ya Allah ina roƙon kada karɓi rayuwata sai ka nuna min abin farin ciki dangane da waɗannan Yahudawa. Sai ciwon ya warke. To bai zo gurin ba, ciwon ya ɗan motsa, sai suka ce to shi suke so yi hukunci. Sai manzo Allah ya ce a je a to da shi. Sa'ad ya taho akan jaki. Shikenan sauran yan kabila Ausu suna bin suna cewa to Sa'ad, kaga dai waɗannan mutane abokan ƙawancen mu ne, ka sassauta musu, ka ce a kore su a Madina kamar yadda aka kori waɗancan. Shi dai Sa'ad bai magana ba. Da suka yawaita magana sai ce kai, yanzu lokaci yayi da Sa'ad ba zai ji tsoron mai zargi akan addinin Allah ba. Sai suka yi shiru. Yana zuwa manzo Allah ya ce ku tashi ku tarbo dan shugaban ku. Yace a sahabbai yan kabila Ausu, ku tashi ku tarbo shugaban ku. Suka tashi suka tarbo shi. Da suka zo sai ya ce to shi yanzu sun yarda da hukuncin da Sa'ad zai yi. Da haka Sa'ad yana zuwa sai ya yi hukunci. Sai ce abin da za a yi ya Rasulullah, duk wanda ya isa yaƙi a cikinsu a kashe shi, matansu da 'ya'yansu duk a kama su zama bayi, dukiyarsu da komai nasu ya zama ganima. Sai manzon Allah ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'i samawat. Manzon Allah ya ce ya kai Sa'ad, ka yi hukunci a kansu da hukuncin Allah daga saman bakwai. Abinda kai ɗin nan shine abinda Allah yake so. Dan haka haka aka dinga tattara su ana yanyanka su. Duk wanda ya kai matsayin yaƙi da balaga sai a yanka shi. Ku duba taurin rai na Bayahudi, da su imani gwara an kashe su. Shine ɗaya daga cikin Muhammad, ɗaya daga cikin su wanda yake Muhammad, sunan shi Muhammad, yake cewa ni da aka zo sai aka yi shakka, wasu suka ce na balaga, wasu suka ce ban balaga ba. Sai aka ce aje a duba mara shi. Aka duba mara shi sai aka cewa bai gashin mara ba, aka ce bai balaga ba, sai aka ƙyale shi. Shi sai ya rabauta da addinin musulunci. Sauran kuma duk gaba ɗaya manzon Allah ya sa aka kashe su, har da shugaban Banin Nadir, har da shugaban Banin Nadir wanda yake a shi ne ya zo ya zuga su. Kun san alƙawarin da ya ɗauka musu cewa in manzon Allah ya juya ya tafi ba a iya gama da manzon Allah ba, to shi zai da ya shiga cikin su, da abin da ya same su ya same shi. Da haka shi ma ya shigo, nan da nan aka yanka shi shi ma gaba ɗaya. To wannan dukiyar da suka bari da makamai da sauran abubuwa duk sai ya zama ganima ga musulmai gaba ɗaya. Shine abin da Allah Maɗaukakin sarki Yake gaya mana a cikin wannan aya da muka karanta, wa anzala allazina zaharuhu, Allah ya saukar da wanda suka goyi bayan waɗannan mushrikai, min ahlil kitab, daga cikin ahlil kitab sune Bani Quraiza, min sayasihim, daga gurin da suke. Sayasihim shine ganuwarsu inda suka shige. Allah ya saukar da su, ya fito da su, shine yadda aka kore su. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtuluna, wani sashe daga cikin su kuke kashewa, shine mazan su duk aka kashe. Wa fariqan wa ta'siruna fariqa, kuna kama wani ɓangare daga cikin su, sune 'ya'ya da mata aka kama suka zama bayi. Wa awrasakum ardahum, Allah ya gadan muku da ƙasar su inda suke zaune, wa diyarahum, da gidaddajin su, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa ardan lam tata'uha, da ma wata ƙasar wadda ba ku taka ta ba. To nan malaman tafsiri suka ce me ake nufi? Wasu suka ce bishara ce ta cewa musulmi za su buɗe ƙasar Farisa da Rum. Wasu suka ce bishara ce musulmi za su yi fathu Makka. Imam Ibn Ashur ya ce ya fi ganin bishara ce musulmi za su buɗe Khaibar. Khaibar ma can wani guri ne da Yahuda Banin Nadir suka koma, kuma daga baya can ma manzon Allah ya je ya buɗe ta, ta zama garin musulunci. Sun zauna ne suna noma abin da yake gurin, a bisa suna ba da rabin abin da yake fita ga musulmi, har sai zuwa zamanin Sayyidina Umar ya kore su gaba ɗaya. To Allah ya gadan muku da ma wata ƙasar da baku taka ta ba, wanda muka ambata cewa tun daga wannan yaƙin ba a ƙara yaƙi ba, ma'ana kafirai ba su ƙara zuwa ce za su yaƙi manzo Allah ba, sai dai manzo Allah ya je inda suke. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Da haka daga cikin ikon Allah madaukakin sarki gashi ya karya waɗannan. Kun ga an karya rundunar da suka zo, an karya munafikan cikin gida, da haka musulunci ya daɗa samun kafuwa a cikin garin Madina. Daga nan abin da ya biyo kuma har zuwa lokacin da aka yi fatuhu Makka. Wannan shine ƙarshen ayoyin da suke maganar a Gazwatul Ahzab da kuma Gazwatu Bani Quraiza a cikin wannan aya. Ayoyin da za su shiga ciki kuma su ne wanda za su kuma kira ne da aka yi wa manzon Allah na biyu a cikin wannan sura. Na farko shine ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Na biyu shine yanzu wanda za a shiga zai bayanin kuma matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zaman su. Sai dai kamar yadda muka sani, komai yana farko yana ƙarshe. Ni tafsiri na da ku a wannan shekara, to yau zan rufe, amma ba za a rufe majalisin tafsirin ba. Insha Allah gobe ma za a yi tafsiri, ma Najib zai ci gaba. Saboda ni insha Allah ta'ala ina sa rai gobe zan tafi umara. Dan haka dan uwa Dr. Najib zai zo ya dora a nan inda na tsaya, zuwa ina zaton zuwa rana ita yau, sannan a rufe gaba ɗaya. Da haka muna roƙon Allah abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa, waɗanda suna da yawa, tun daga shugaban wannan cibiya, Dr. Muhammad Sani Umar, malaminmu kuma yayana, har zuwa waɗanda suke aikin a wannan cibiya gaba ɗaya, kowa ya ba da gudunmawarsa, da ku kuma da kuke halatta, da 'yan agaji, da dukkan al'umma, da waɗanda suka sa dukiyoyinsu. Akwai wanda suka ɗau nauyin sanya wannan tafsiri a garin Fatas, kuma ana sa wannan tafsiri kullum bayan mun yi. Ana wani ɗan uwa ya ɗau nauyi wanda ban ma yanzu haka in ka tsare ni ba zan iya faɗin sunan shi ba, amma dai duk shekara mun yi tafsiri shi kuma yana ɗaukar nauyi ana sa a can. Akwai wanda suka ɗau nauyi ana sanyawa a rediyon Aminci kullum 11 na rana zuwa 12, wanda da yake kama rediyo a wannan lokaci zai ji ana sa wannan tafsiri. Sannan da yawa da 'yan uwa da suka ba da gudunmawa, wanda ba sai mun ta ambatan kowa da kowa da sunan shi ba, dan a haka sai mu manta da wani, amma dai Allah madaukakin sarki ya san kowa da kowa. Muna roƙon Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya raya mu zuwa azumi na gaba, mu samu halatta irin wannan majalisi, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya abinda muka ji hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka mana ya ba mu ikon karasa wannan azumi cikin kwanciyar hankali da salama. Insha Allah ta'ala gobe Dr. Najib, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, zai ci gaba da tafsiri zuwa ranar da za a rufe, ranar 27 kamar yadda muka samu. Yanzu ake man takarda cewa akwai 'yan uwa daga Dawakin Tofa waɗanda suka kawo mana ziyara wannan majalisi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba su ladan ziyara, ya mayar da su gida lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓa abin da muka gabatar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah.
Amin.